Tattauna a karo na huɗu game da gobarar daji a ƙasar Amurka a birnin Los Angeles. Gobarar da ta sabbaba wa ƙasar Amurka mummunar asara wacce Amurka ba ta taɓa ganin irin ta ba a cikin wata gobara da aka taɓa yi a cikin ƙasar. Wanda a jiya a hasashen da aka yi, kiyasan da aka yi, an ce Amurka ta yi asarar dala akalla dalar Amurka miliyan
Miliyan 57,000.
Adadi ne mai yawan gaske, kuɗaɗe ne manya-manya. To zuwa yanzu fa abin ya linka, domin kiyasin da aka yi, aka bi aka yi ƙididdiga, ƙasar Amurka ta tafka asara tsakanin dalar Amurka
Dala miliyan 130,000 zuwa dala miliyan 150,000.
Kaga ta linka, tana nema ta linka kamar sau uku. Kuɗaɗe ne manya-manya. Sabuwar gobarar da ake hasashen za ta zo da wata irin mummunar iska wacce ake hasashen za ta zo. A taƙaice, ƙasar Amurka tana cikin fargabar cewa bayan wannan gobara akwai wata bakar iska da za ta taso mai ƙarfin gaske. Wannan kuma iska ɗin za ta ƙara rura gobarar tare da ɓannar da ita kanta iskar ake jin tsoron za ta yi, ga kuma ƙara rura gobarar yadda za ta faɗaɗa a wasu sassan. A shirin da ya gabata, wanda a cikin sa muka muku predicting na Sheikh Ja'far Mahmud Adam game da abin da ka iya faruwa wato a ƙasar Amurka, an ce yayi wannan magana tun shekaru sha kaza, kamar wasu na shekaru 18 baya da yin wannan magana, kuma hakan ta zo ta faru. Wannan magana ta Malam Ja'far ta ɗauki hankali domin duk abubuwan da yake faɗi daidai da daidai da abubuwan da suke faruwa da yayi magana a wancan lokaci. Sai dai wasu suna cewa Malam Ja'far ya yi magana ne akan wata gobara da aka taɓa yi a baya. Dama ko ba yau aka fara gobarar daji ba, domin ko a shekarar ta gabata an yi a Amurka. Amsa a nan shine lokacin da Malam Ja'far ya wacce magana ba a yi wata gobara a California ba. Ko da an yi a Amurka, amma ba a yi a California ba a lokacin da Malam Ja'far ya yi wannan magana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Malam Ja'far ya ambaci wasu abubuwa da kwata-kwata ba su faru ba a lokacin da duk a gobarorin da aka yi a baya. Duk wata gobarar daji da aka taɓa yi a Amurka ba a yi ba. Ba a yi irin waɗannan abubuwan ba. Malam Ja'far ya yi tanabbu'i, ya yi predicting ƙarshe abin da Malam Ja'far ya faɗa kuma gashi shine ya zo ya faru. Kamar wato yadda za a amfani da jirage masu saukar ungulu a dinga zuba chemicals domin kashe wannan gobara, amma ƙarshe hakan zai sa ba zai sa wutar ta mutu ba, sai dai ta ƙaru har sai ta kai ga hukumomi sun zira wa sarautar Allah ido. To fa wannan shine abin da ya faru. Domin a halin da ake ciki yanzu, jami'ar wacce take ita ce shugaba ta wato hukumar kashe gobara yan kwana-kwana na Los Angeles ta yi ikirari da cewa gwamnatin Los Angeles da gwamnatin Amurka gaba ɗaya ta kunyata su. Na ɗaya dai suna cikin ƙarancin ma'aikata, saboda tun bayan fara gobarar ma'aikatan na raguwa. Ga dukkan alamu ma'aikatan wasu na mutuwa, wasu kuma guduwa suke, ba za su iya tunkara aikin ba. Haka zalika ta yi kuka da ƙarancin kayan aiki da wasu abubuwa da bata buɗa ba, waɗanda gwamnatin ta yi iya bakin ƙoƙarinta, amma kuma hakan yana nema ya fi ƙarfinta. Wanda wannan shi ma wata bakar asarar ce ƙasar Amurka take yi ta dalilin wannan gobara. Da kaga abubuwan da Malam Ja'far ya faɗa su ne suke faruwa. Bari mu saurari wani ɓangare na maganar ta daidai da abin da gidan talabijin ɗin Al'arabiya suka saka, inda suka yi shimfiɗa da cewa kamar wato birnin Los Angeles ya koma kamar wani filin daga, kamar wani guri da aka yi lugudan wuta akan wajen, jiragen yaƙi akalla misali kamar 1000 su zo su yi ruwan wuta ko a harba makamin nukiliya akan garin. Garin ya koma kamar filin yaƙi, babu abin da kake gani a Los Angeles sama da wuta, kamar da aka nuna hoton saman birnin ya tarnake da wuta ko ina. A bari mu ji yanda wato ainihin wato ita kanta wannan jami'a ta wato shugabar hukumar kashe gobara ta Los Angeles take ikirari da wato zuwa wata guguwa, inda take cewa akwai ban takaici cewa wannan wutar ba iya haka za ta tsaya ba, suna jin tsoro cewa akwai wata irin iska da za ta zo ta ƙara rura wannan gobara, daidai da abin da masana yanayi suke hasashe, wanda wannan kuma baya cikin wani abu na karama balle a ce kuma ya shafi gaibu, wannan baya daga ciki. A'a, wani abu ne na ilimi da Allah ya saukar. Kamar kai na tambaye ka gobe yaushe, ka ce gobe Laraba, ko a tambaye ka kaga hadiri ya taso ka ce za a yi ruwa, duk hasashe kake yi da abin da na alamomi Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sanya. Bari mu saurari wani ɓangare na tarjamar maganarta.
There's a new fire, unfortunately, in West
Take cewa abin takaici, bayan wannan gobarar akwai wata sabuwar gobarar, kuma muna cikin fargabar za ta faɗaɗa sosai sakamakon wata mummunar iska da ake hasashen zuwanta.
Ce yan masu kallo, Allah kurama, kun je da ta tabbatar da abin da muka ambata na wato tasowar wannan iska tare da ƙara rura wannan gobara, wanda ake jin tsoron abin da zai faru a gaba ya wuce abin da ya faru a baya. Duka a ƙarƙashin yaƙin ni ne ubangijin ku, wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya fara wa Amurka bayan Amurka ta fara kafafa, tana ganin tafi ƙarfin kowa, ita ce mai makamai, ita ce mai jiragen yaƙi, ita ce mai naɗawa, ita ce mai cirewa. Ubangiji subhanahu ta'ala yake nuna musu gajiya. Wannan kuma na gargaɗi ne Allah yake musu, ko sa daina, idan ba su daina ba Abu ne mai sauƙi Ubangiji Subhanahu ta'ala ya shafe su cikin ƙanƙanin lokaci, domin duk tanadin da Amurka ta yi na makamai, idan Allah ya so, wannan wuta tana iya laƙume su, su dawo abin tausayi a duniya. Da haka wannan ya ishe su hankali, ya ishe su misali. Magana da nake muku yanzu, gobarar ta fara fin ƙarfin 'yan kwana-kwana, domin abin da ta faɗa na cewa gwamnati ta ba su kunya, ma'ana ta kasa komai, kamar an fara sa abin ido ne. Da alamu nan gaba su kansu 'yan kwana-kwanan suna iya koma su sa sarautar Allah ido, kamar da Sheikh Ja'far ya faɗa, ko da ke sun fara tun yanzu, domin akwai guraren da suna ji suna gani wuta tana ci, babu abin da suka iya. Daga cikin abubuwan da suka faru masu ɗaukar hankali, yadda wannan gobara ta faɗaɗa ta je har birnin New York, ta yi ɓanna mai munin gaske. Bari mu kalli wani bidiyo da TRT Hausa suka saka wanda ya nuna yadda wuta take ci a birnin na New York. Ce yan masu kallo, Allah muku rama duka. Bayan wannan, bari mu cike muku da jawabin Sheikh bin Alqasim Asadul Islam game da wannan gobarar daji wacce ta kullo kai a ƙasar Amurka, inda ya tsokaci game da irin zaluncin da Amurka ta yi a Gaza da irin yadda wato wasu suka riƙa cika baki, kamar wani ɗan fina-finai ne, wani daga cikin 'yan Amurka da ya riƙa cewa bai da tsagaita wuta ba, yana ba da umarni da a kashe Falastinawa. Ba a jima ba sai gashi gidansa ya ƙone, da sauran abubuwa da malam ya ambata a cikin wani bidiyo mai kimanin minti 8.
Sannan akwai wani mutum da a cikin waɗanda suka yi ta cewa a shafin sama ya rubuta lokacin da ake ta ceasefire, ceasefire, a tsagaita wuta a yankin Gaza, a tsagaita wuta a yankin Gaza, kisan da ake wa mutane da yara da mata ya yi isa haka. Sai ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa no ceasefire and no compromise and no forgiveness. To sai gashi da wutan ta taso ta cin gidansa, jiya yana ta kuka da dukiyansa gaba ɗaya. Fa bafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum la'imuna. Yace duk wanda aka zalunce shi yayi addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi addu'an takan yi sama tana ratsa giragirai, wallahi har sai ta isa zuwa ga rabbul alamina. Allah ya cabe addu'an ya ce wallahi la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na ɗau mafansa ko ba yanzu. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya amalu zalimun. Allah ya ce kar ka yi tsammanin abin da azzalimai suke wa bayan Allah ka ji na yi shiru. Allah ya ce ban gafala ba, ban manta ba, kuma na sani. Allah ya ce jinkiri nake musu zuwa lokacin da idansu zai kafe. Duba shekara ɗaya suka ɗauka suna baƙin zalunci akan al'ummar Falastinu. Mata da yara, kai babu nau'in mugunta da zalunci da ba a mutanen Falastinu ba. Kai har na kabari ma bai tsira ba, sai da aka je aka kwakulo shi. Har makabarta sai da aka shiga da gireda aka dinga tona gawakin bayan Allah. Kai mutane suna cikin camp na gudun hijira da yara da mata, aka zo ta sama da wuta aka babbake su suna ihu da yawa, sai da wada abu ya causing problem na protest a cikin Amurka. Shiru haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa za a zo da mutum a lahira ana masa azaba, laifinsa kawai shine ya ga ana zalunci ya ki hanawa. Shi ba shi fa yi zaluncin ba, yana kallo ana zaluncin ya ki hanawa. Malam, wani abin mamaki, wannan wutan da ya tashi, kaga dai duk wani tanaji da suke ta Iron Dome, duk wani tanaji da ka sani America ta yi dan duk wani maki da zai kama ta ari, amma ba ta yi tanajin mala'iku daga sama ba, ba ta yi tanaji game da Rabbul Izzati ba. Amma duk wani abin da ka sani dan adam zai iya yi domin ya yi defeating America, America ta shirya mishi daga nan zuwa shekara 100. Amma wannan ita ce lissafin ta san cewa duk abin da za ta yi na zalunci, tsammanin ta in an tashi kai mata farmaki shine yan adam ne za su ɗau mataki. To Allah sai ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ai ba wanda ya san yawan rundunan Allah sai shi kanshi Allah. Shi yasa Allah ya faɗa wa manzo Allah ya ce walau sha Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya ce da na ga dama jihadin ma ba sai kun yi ba, ni zan ɗau mataki da kaina, amma ina cewa ku tashi ku yi gwagwarmaya ne dan in jarabce ku, muga wa zai yi waye ba zai yi ba. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Allah ya ce wala nabluwa akhbarakum. Allah ya ce za mu ci gaba da jarabta ku mu gane suwaye masu yi da gaske, suwaye wanda ba sa yi da gaske. Yanzu ka duba manyan celebrities a Amurka, ba fa gidan da bai shiga ba. Jiha guda ta laƙume gidaje sama da wajen dubu nawa.
10,000. Jiha guda ta cinye. Sannan akwai wani mutum da a cikin waɗanda suka yi ta cewa a shafin sama ya rubuta lokacin da ake ta ceasefire, ceasefire, a tsagaita wuta a yankin Gaza, a tsagaita wuta a yankin Gaza. Kisan da ake wa mutane da yara da mata ya yi isa haka. Sai ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa no ceasefire and no compromise and no forgiveness. To sai gashi da wutan ta taso ta cin gidansa, jiya na ta kuka da dukiyansa gaba ɗaya. Fa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum naimuna. Barnar da wutan nan da ta yi ba ba ya kwatanta a Gaza ba. A shekara ɗaya da suka yi su kuma at 48 hours Allah ya musu retaliation akan abin da suka yi shekara ɗaya. A 48 hours Allah ya musu, har yanzu wutan bata mutu ba, tana ci gaba da shiga gari. Duk wani abin da ka sani sun yi amfani da shi don su kashe wutan, abin ya gagara. Sun yi amfani da jiragen sama da ruwa a ciki suna zuwa suna zazzabawa. Sun yi amfani da motocin ƙasa, kai abin ya ci ƙarfinsu, sai dai kawai kawo kowa na gudu yana ɗiban kayansa, matansu da yaransu. Wannan shine abin da mutanen Falastini suka yi facing over one year. Babu magana da ba a gaya musu ba. Ƴan uwansu na cikin gida a majalisa ba abin da ba su gaya musu ba. Kar ku bari abin da ya losing heart. A tarihin duniya ba a taɓa samun gobara irin wannan ba, a dai ƙarnin nan babu ita. Sannan Amerika ba ta taɓa yin hasara irin wannan ba. Saboda na farko Allah ya mata flashing, flashing aka musu da wannan guguwa ta Isar wanda ta shiga Florida, ta yi kace-kace da dahar. Hakan bai sa sun saurara ba, sai ga wuta nan daga Ubangiji. Yanzu kai kana tunanin wannan wutan ɗan adam ne? Sannan in suna da yadda za su yi ba za su hana wutar shigowa ba. Amma Ubangiji ya ce ina, falamma nasu ma zikiru fatahna alaihim bi abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu. Allah ya ce akhaznahum bagatatan fa izahum mublisun. Allah ya ce yayin da suka yi watsi da duk jan kunnen da aka musu da wa'azi, Allah ya ce sai muka buɗe musu ƙofa komai na jin daɗi. Allah ya ce har sai da suka yi alfahari, shine abin da Donald Trump ya yi saura kwana 2 ya faru. Ya ce wallahi idan ya hau mulki, kun san ai watan gobe zai hau mulki. Ya ce idan ya hau mulki, idan wa'innan hostage ɗin nan da ke hannun 'yan gwagwarmayan Falastinawa ba a sake su ba, wanda suka je suka kamo cikin Isra'ila, ya ce wallahi zai maida yankin Falastinu ta zama jahim. Yana gama sai Allah ya ce to ga retaliation na, kafin ka hau to ni zan fara maka naka. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna. Da ƙarfe 11:30 abin ya fara, kafin ka ce mai ta shiga gari ta mamaye gari. Har yau har yanzu sun kasa dakatar da wuta. Ta raba mutane wajen 100,000 da gidajensu. Wannan ba sa kuma ba da lissafin wanda suka mutu. To shi yasa Ubangiji ya ce inna batasha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Wannan 2025 dan Allah kada ya san adadin azzalaman da Allah zai karya. Allah kada ya san adadin azzalaman da zai karya. Da haka kowa ya shiga taitayensa. Dama Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainas. Ai wannan kwanukan haka muke juya shi tsakanin mutane. Yau gare ka, gobe ga dan uwa ko? Yau kai zalunci ka sha, Allah ya ce za mu juya kai da kai zaluncin, za mu rama wanda ka zalunta. Wannan ita ce masifar da ta same su. Musulmin cikin su Allah ya tsare su, da masu adalcin cikin su wanda ba musulmi ba Allah ka tsare su, ka tsare dukiyar su. Domin akwai mutane, Allah ya ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Akwai mutanen kirki a cikin su da suke adawa da irin wannan zaluncin. Yau gashi nan bala'i ya same su. Ko za su hankalta? Idan ba su hankalta ba, wannan tana cikin flash ne, ba ma a fara komai ba. Asalin mai dalilin na nan zuwa.